To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga wasu takaitattun labaran duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin yin bincike a ma'aikatar jin kai da kare talauci ta Najeriya, wadda ministan ma'aikatar Betta Edu ke jagoranta. Tinubu ya ba da umarnin ne biyo bayan kiraye-kiraye da 'yan ƙasar suke yi kan a binciki ma'aikatar tun bayan ɓullar wata takarda a kafafen sada zumunta da ke nuna cewa an yi kitimurmura ko badakalar wasu kuɗaɗe a ma'aikatar. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi binciken ne domin kare haƙoƙin 'yan Najeriya da kuma hukunta duk waɗanda aka samu da laifi. Gwamnatin mulkin Nijar ta nemi ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS da ɗage zamanta na tattaunawar da aka shirya yi a ranar Laraba don ƙarƙare ranar mayar da mulki hannun farar hula. Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine shine ya bayyana hakan. Ya ce suna buƙatar ƙarin lokaci daga nan zuwa 25 ga watan Janairu na wannan shekara. Rasha ta kai wasu hare-hare a birnin Kherson na Ukraine. Gwamnan yankin da ke kudancin Ukraine ɗin ya ce birnin ya fuskanci hare-hare tsawon lokaci ba ƙaƙƙautawa. Alexander Prokudin ya ce an kai wasu hare-hare a kasuwa da gine-ginen gidajen mutane, waɗanda hare-haren suka kashe mutum biyu tare da jikkata wasu biyun. Ɗan wasan PSG Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniyar tafiya Real Madrid a ƙarshen kwantiraginsa da PSG. Sai dai wasu rahotanni sun ce kuɗin da Madrid za ta biya Kylian Mbappe, wanda wa'adinsa a PSG zai ƙare a bazarar nan, bai kai yawan wanda aka yi masa tayi ba a kwantaragin tattaunawarsu ta shekarar 2022. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, Suleiman Ibrahim Madubu.